Danna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyon mu. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin na namu na ku buɗe kunnuwan ku kashi na 13. Muna cikin littafin nan ne mai suna Sanadin Hoto, wallafar Hassana ɗan Larabawa, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Ringin ɗin wayar ta ne ya tayar da ita daga baccin da take yi. A tsorace ta dubi wayar tana tunanin wa ke kiranta a daidai wannan lokacin. Ta ɗaga kai ta dubi agogon ɗakin, ƙarfe 2 har da minti 27 na dare. Ta juya ta kalli Safa da ke gefenta da tunanin za ta ganta tana bacci, sai ta ganta zaune ɗan gwargwar a kan gadon da alamun baccin ya gagari idonta. Kanta a sama ta faɗa zurfaffen tunani. Mama ta ƙara juyawa ta dubi wayarta, sai ta ga baƙuwar namba ce ake kiranta da ita. Har wayar ta gama ringin ta katse bata ɗaga ba, sai da ta katse aka kuma kira, sannan ta miƙa hannu ta ɗaga cikin fargaba ta ce, "Assalamu alaikum." Daga can mami da ke kuwa ta amsa sallamar mama, sannan ta ci gaba da magana cikin rawar murya, "Maman Samir, ni ce Maman Abbas." Maman Abbas kuma? Abin da mama ta ce kenan cikin mamaki da tsoro, sannan ta cire wayar daga kunnenta ta dubi nambar da aka kira din. Safa cikin tunani take, amma jin mama ta ambaci sunan Abbas a maganar ta, bata san lokacin da ta hantsulo gaban mama ba tana zara idanu. Mayar da wayar kunnenta ta yi, sannan ta ce, "Maman Abbas, lafiya kuwa na ji muryanki haka? Gashi kin kira ni a irin wannan lokacin, dare ya tsala. Allah ya sa dai lafiya kuke. Ina Abbas ɗin yake?" Cikin kuka mami ta ce, "Muna asibiti, Abbas ba shi da lafiya, sai aman jini yake yi. Doctor ya ce jininsa ya hau kuma zuciyarsa tana shirin kamuwa da ciwo kuma ta buga. Gashi baya cikin hayyacinsa, amma sai kiran Safa yake yi. Doctor kuma ya ce a kawo Safa asibiti kafin ƙarfe 12 na ranar gobe. Amsa an masa allurar barci, ana so ya farka ya fara cin karo da ita. Dan girman Allah Maman Samir, ki taimake ni Safa ta zo da safe. Wallahi rayuwar Abbas na cikin garari, ba ki ga yadda ya dawo ba, kin san shi, shi kadai ke gare ni, ba na son in rasa shi. Ki yi wa Allah ki roki Abba ya bari Safa ta zo don ta ceci rayuwar musulmi." Ta karasa da fashewa da kuka. Duk maganar da mami ke yi Safa na jin komai, domin a handsfree mama ta saka wayar. Kankace mai Safa har ta fara kuka, kirjinta ya kuntata, numfashinta na kai kawo. Ta tabbatar ita ma da za a auna jininta kila ya fi na ya Abbas hawa. Ta tabbatar ita ma zuciyarta na gab da bugawa. Dama haka zafin rabuwa da masoyi yake, masoyin da bata taba tunanin akwai kaddarar da za ta zo ta shata layi tsakaninta da shi ba. Masoyi na hakika wanda yake son tafiye da kansa ko mara algus so mara algus ba abin da take son da gani irin ya Abbas a halin yanzu. Wallahi da za ta gan shi har rungumarsa sai ta yi saboda tsananin shauƙin sansa da ya ƙaru a zuciyarta. Ko dai kuwa a gaban ko da kuwa a gaban Abba ne, sai dai Abba ya gididdiba ta. Idanun mama na kan Safa tana girgiza mata kai alamun ta bar kuka. Ta fara magana cikin muryar tausayawa, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu abin har ya kai Abbas ga asibiti. Allah sarki Abbas, Allah ya bashi lafiya. Kar ki damu Hajiya, insha Allah zan kawo miki Safa da kaina asibiti da safe. Na san dai abban su ba zai bari ba, amma zan san yadda zan bullo masa. Ki haƙuri ki daina kuka, zai samu sauƙi da yardar Allah. Ai cuta ba mutuwa ba ce. Wannan tashin hankalin dai Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Wallahi ba irin fafatawar da ba mi da abban akan zancen ba, amma ya kafi ya ki saurara ta, har barazanar saki yayi min akan maganar nan. Amma kar ki damu, in ya fi ƙarfin mu ai bai fi ƙarfin Allah ba. Za mu ƙara kai kukan mu zuwa gare shi, insha Allah zai amsa mana. Saki kuma?" Abin da mami ta ce kenan cikin tsananin fargaba da rudu. Lallai wannan abban jidalinsa ya yi yawa. Nan da nan ta ƙara sarewa da lamarin har ta ji zuciyarta ta fara tsanar abban bisa kafiyarsa da ƙin tausayawa yara masu raunin zuciya. Ƙwarai kuwa saki, mama ta maimaita, sannan ta ci gaba da, "Abbas da Safafa idan Allah ya yi za su yi aure za su yi, idan kuma Allah bai kaddara ba ba za su yi ba.
Komai son da muke kuma komai kin da Abba yake, ni dai ina son mu dage da addu'a, in dai alkhairi ne al'amarin Allah ya tabbatar. Mami ta ce haka ne maman Samir, na gode sosai, dan Allah ku zo da wuri goben, zan turo miki text na address ɗin hospital ɗin. Babu damuwa, insha Allah za mu zo, Allah ya bashi lafiya, cewar mama. Amin amin, mami ta faɗa tare da kashe wayar ta miƙawa kawu Sani tana share hawaye. Kawu ya karɓa yana ta ƙara tausasarta a kanta. Fawwala wa Allah komai, shi da ya bata Abbas ya fita son shi. Maybe akwai nufin Allah da ya ɗora masa wannan ƙaddarar. Haka ta daure ta share hawayenta suka nufi ɗakin da Abbas yake suka dan duba shi, duk ya zawanye, ya yi muguwar rama, ya yi fari fat da shi, amma ya wani irin kyawu kamar a sace shi a gudu. Da ganinsa ka san baccin wahala yake yi. Mami shi ta yanke hukuncin shiga toilet ɗin ɗakin ta ɗauro alwala ta zo ta kama lafilfila da addu'ar nema wa ɗanta sauƙi gurin Rabbil Izzati. Mama na sauke waya, Safa na ƙara fashewa da kuka har da buga kanta a cikin bango. Wani irin kuka take mai cin rai yadda ka san ta haɗi zuciya ta mutu dan bakin ciki. Anya kuwa abbanta bai daina son ta ba? Ta sani kaf cikin 'ya'yan gidan Abba ya fi nuna mata so saboda sunan mahaifiyarsa da take da shi. To amma me yasa Abba ya kasa yafe mata laifin da ta yi? Shikenan sanadin hoto zai rusa mata tanadinta na shekara da shekaru kenan. Hoto ƙaramin alhaki zai zame mata ƙalubale a rayuwa. Idan bata aure ya Abbas ba, ya sunanta kenan? Ai kuwa ta gama soyayya a rayuwa, shi kaɗai ne ya zaɓin ranta. In ta rasa shi ba ta jin akwai ɗa namiji da za ta iya zama da shi. Riƙo ta mama ta yi tana cewa za ki ji wa kanki ciwo Safa, na san yadda kike ji a ranki ba zai misaltu ba, amma ki yi haƙuri, mai haƙuri yana tare da riba. Zan kai ki ga Abbas ko ba da sanin mahaifinki ba, ba wai don in saba umarninsa ba, sai don ki samu salama a zuciyarki, shi ma ya samu salama da ganinki, tunda likita ya buƙaci haka. Amma sai kin kwantar da hankalinki kin daina kuka, in ba aka ba ba zan kai ki ba. Da sauri ta fara share hawayen da nufin da daina kuka, har so take ta kakalo murmushin yaƙi don mama ta gani, amma ina, ta kasa, tana sharewa wasu na zubowa. To sai ya Abbas ya ki barin zuciyarta da hawaye na karewa da tuna Safa sun kare saboda tsananin shatatar da suke yi, ta rasa yadda za ta yi su daina zubowa. Da ta ga haka sai ta ɗaga hannayenta alamun roƙo tana jujjuya kai alamun mama ta yi haƙuri, ba laifinta ba ne, hawayen ne sun ƙi daina zuba. Wani matsanancin tausayin Safa mama ta ji, ita ma hawayen ya ciko idanunta, amma ta maida su gudun kar ta ƙara ta da hankalin Safa ɗin. Tana mamakin yadda gaba ɗaya Safa ta kasa magana tun ɗazun har zuwa yanzu. Riƙe hannunta mama ta yi cikin kulawa tashi, yau ki ɗauro alwala ki raye daren nan da sallah da karatun Alkur'ani, ki nemawa Abbas sauƙi a gun sarki Allah, ki yi muku addu'a Allah ya baku ikon cinye jarabawar ku. Da safe kafin Abba ya fita mama ta same shi, daman kwana biyu ya yi mata yajin cin abinci saboda fushin da yake, fuska babu walwala. Mama ta gaida shi, ya amsa ba yabo ba fallasa. Sannan mama ta ce abban su Safa ce ba ta da lafiya, shine nake son in kai ta asibiti, tun da kaga kamar har yau bai dawo daga semina da ya tafi ba, gashi jikinta yayi zafi. Cikin rashin kulawa ya ce jiya Kamar ɗin ya kira ni, mun gaisa, yau zai dawo, ku jira ya dawo sai ya duba ta, sannan ki sanar da ita da ke kanki mai goya mata baya, ku bi umarni na, kar ku sake in yi fushi da ku a karo na biyu, domin kuna shirin kai ni bango. Gaban mama ya faɗi ta ita ko me zai ce amma kar ya hana su fitar nan. Langabe kai ta yi ta ce gaba abban su ka bari in kai ta a duba ta, wallahi je ba mu yi bacci ba, kwana muka yi tana ta surutai saboda zazzaɓi. Kaga yau kamar zai dawo, bai kamata daga dawowarsa a tare shi da aiki ba, gara a bar shi ya huta, musamman shi da yake da iyali. An bai shiru sai ya ga kuma gaskiyar mama ta faɗa, ya ɗago kai ya dube ta, tsakanin mace da miji sai Allah. Sai ya ɗauke kai yana cewa shikenan ba damuwa, ku je ɗin, zan wa Bashir magana sai ya kai ku, ga wannan sai ku yi amfani da shi. Miƙa mata kuɗi kimamin 10,000.
Mama ta karɓa ta yi godiya, shi kuma ya samu ya fice kasuwa. A safiyar dai duk da Safa ba ta jin daɗi, sai da ta shiga kicin ta yi waya Abbas farfesun dankali ta hanta, ya yi daɗi sosai. Ya ji kayan ƙamshi da ɗanɗano. Yara duk suna makaranta, ita kuwa Safa a satin ma duka bata je school ba saboda ba ta cikin natsuwa, karatu kuwa sai da nutsuwa ake yi. Ƙarfe 10:30 daidai Uncle Bashir na faka motarsa a harabar hospital ɗin. Safa na cikin doguwar bakar riga mai duwatsu, ta yi rolling da bel ɗin rigar, babu kwalliya ko kaɗan a fuskar ta, fayau da ita sai haske da ta yi da rama, dan da ƙyar take tafiya kamar iska ta ɗauke ta. Kiran wayar mami mama ta yi, ta ce da ita sun iso. Mami ta gaya wa mama number room ɗin da ɗakin. Uncle Bashir yana riƙe da hannunsa fa, mama na bin su a baya. Suka tura ƙofar ɗakin tare da sallama. Ɗakin kusan a cike yake da 'yan uwan ya Abbas, kowa ya zugum zugum, har da Tima da mamanta Anti Safiya. Da alamun Tima bata je school yau ba ita ma. Muna shiga mami ta miƙe ta nufo mu tana mana barka da zuwa. To sai mami ya kama ni da na ga yadda duk ta wani cikurkuɗi. Da hanzari Tima ta zo ta kama hannuna. Ni kuwa tun da muka shigo hankalina na kan ya Abbas da ke kwance tamkar gawa. Wani tsananin tashin hankali na shiga, ban san sanda na fiske hannuna daga na Tima ba, na kwasa da gudu zuwa gurin masoyina. Ina zuwa na kama hannunsa na riƙe gagam, na kwantar da kaina gefen gadon, na fashi da wani irin kuka mai ban tausayi. Duk ɗakin babu wanda bai yi kwalla ba saboda tsananin tausayinmu. Mami ce ta zo ta ɗago ni ta rungume ni tana shafa bayana alamar rarrashi. Da ƙyar na yi shiru, amma hannuna na jikin naya Abbas, na ƙi saki. Mamanmu suka gaisa da mutanen ɗakin. Uncle kuwa matsowa inda muka yana kallon yadda friend ɗinsa ya koma hawaye cika idanunsa. Muka haɗa ido ni da shi, ya yi saurin ɗauki idanunsa ya kama ƙofar ɗakin ya fita. Ba zai iya jure ganin ya Abbas a haka ba. Kujerar gefen gadon na samu na zauna, idanuna ba su bar kallon masoyina ba. Hannuna ɗaya na riƙe da nasa. Tima ta matso kusa da ni ta kama ɗayan hannun nawa tana matsawa da girgiza min kai alamun in bar kukan haka. Su mama na daga suna daga gefe suna ɗan tattauna ciwon ya Abbas, ita da mami da Anti Safiya, sai matar kawu Sani. 12 da 'yan mintuna ya Abbas ya fara juya kansa da nufin farkawa. Da sunan Allah ya fara farkawa, sannan ya fara ambatar sunan Safa. A kiɗa masa ta ƙare riƙe hannunsa ta miƙe tsaye ta kifa kansa kamar za ta haye kansa tana faɗin, "Ya Abbas, ya Abbas, gani kusa da kai, buɗe idanunka ka kalle ni kaji, dan Allah ka tashi gajiya Abbas ɗina." Tsananin mamaki ya kama mama Safa, tun jiya bata yi magana ba, amma ganinta gaban Abbas bakinta ya buɗe. Lallai so ba ƙarya ba. Jin muryar Safa kusa da shi kunnensa ya fara masa gizo. A hankali ya fara buɗe idanunsa kamar ba za su buɗu ba. Hazo hazo ya fara gani kamin ya fara gani tartar. Idanunsa suka yi katari da ganin farin cikinsa, salamar zuciyarsa. Wayo daɗi, yaushe rabo idanuwa sun samu abinci. Ya ƙura wa Safa ido suna kallon juna kamar ba gobe. Ita ma kallonsa take kamar za ta shiɗe don murna. Sun shagala da kallon juna, daga bayan suka je ana yi Musa sannu da faɗin alhamdulillah. Su mami ne a kan suna ta farin ciki da farkowar ya Abbas. Tima kuwa har ta riga kiran Dr. Hafiz ne ya shigo shi da Tima. Su mami suka matsa don ba shi guri, amma na ƙi matsawa, muna riƙe da hannun juna. Haka Doctor ya duba shi ce, "Alhamdulillah, komai yana tafiya normal. Yanzu a bashi yayi brush, sai a bashi abu mai ɗan ruwa ruwa, sannan ya sha magani." Doctor har da tsokana ta wai zai kai Abbas lahira, bai shirya ba. Ni dai kus na yi, ya Abbas kuwa na ta aikin kallona kamar zai cinye ni. Ni da mami muka taimaka masa ya yi brush a wata roba, sannan mami ta ce za su je reception su zauna in bashi abinci ya ci. Na ce to. Daman na ƙaƙu su bar mu ni da masoyina duk suka fice, aka barin daga ni sai shi. Na zuba masa abinci da na yi masa tun da bashi da nauyi. Na zo bakin gadon na zauna, duk abin da nake idonsa na kaina. Na ɗebo abincin a cokali na da nufin na nufi bakinsa, ya girgiza kai alamun ba zai ci ba. Na shagwaba fuska zan yi kuka, ya girgiza kai wai kar na yi. Na kuma ɗebowa na nufi bakinsa, a hankali ya karɓa ya lumshe ido. Ni ma sai ya karɓi cokalin ya ɗebo ya bani, na karɓa na ci. Haka muka yi ta yi. Kaɗan ya ci, ya ce ya ƙoshi. Na ɓata fuska na ce, "Ya Abbas, na ƙara dubi Na ƙara, dubi cikin ka fa, babu abinci, duk ka rame, bana son ganin ka haka, dan Allah ka kwantar da hankalinka, na ba da ido cike da hawaye. Shi ma hawaye ya ciko idanunsa ya ce, yanzu my soul, da gaske Abba ya raba mu zai yi? Ba zan iya rayuwa babu ke ba, Allah zan iya mutuwa. Taɓa ƙirjina ki ji yadda yake bugawa. Ya kai hannuna kan ƙirjinsa, wani shokin na ji ga ƙirjin sai bugawa yake kamar zai faɗo. Zuciyata ta yi rauni, ban san lokacin da na faɗa cikin ya Abbas na fashe da kuka ba. Ya sa hannuwansa ya rungume ni a ƙirjinsa, ji yake ina ma matarsa ce ni. Ni kuwa daɗi nake ji na a ƙirjin masoyina, amma zuciyata a kuntace take. Ya Abbas ya ɗago kaina daga ƙirjinsa ya zuba min ido, fuskarsa hawaye face-face, amma baya son ganin nawa hawayen. Ya manta a duniyar da muke. A hankali ya kai bakinsa fuskata ya fara lashe hawayen da ke zuba jikina. Ya kama rawa, ji nake ina ma mu dawwama a haka. Idanuna a lumshe sai na ji leɓensa na yi a saman nawa. Hakan ya yi daidai da buɗe ƙofar ɗakin da aka shigo. Tima ce ta shigo ɗakin za ta ɗaukar wa Anti Safiya jakarta da ta bar ta ɗakin. Idon ta ya sauka a kanmu, leɓunan ya Abbas a kan nawa da nufin ya sha bakina. Ni kuwa ji na gaba ɗaya ya yi sanyi, na yi laƙwas a jikinsa. Buɗe ƙofar ita ta ankarar da ni. Cikin hanzari na yi nufin tashi, ƙirjina na dukan uku uku. Ɗagowar da na yi da nufin tashi, ashe shi ya Abbas gaba ɗaya ya dilmiya, bai san yanayin da ya shiga ba, har ya buɗe baki da nufin sumbata ta. Dalilin ɗagowa ta ya sa harshensa lasar gefen bakina. Numfashinmu ya gauraya, na ji wani daɗi ya mamaye min jikina, ko ina na jikina sai da ya amsa. Haɗuwar numfashinmu ya sa ya Abbas sakin wata ajiyar zuciya mai ƙarfi a daidai kunnensa. Ban san sanda na cusa kaina cikin wuyansa ba, domin jikinsa na rashin lafiya ya ratsaya min jikina. Aiko soyayya da wani filin suka ɗebe ni, na rungume ya Abbas a ƙirjina, abin da ban taɓa yi ba yau da yau dai na yi sai ya zamewa ya Abbas bakon abu, don kuwa daɗi ne mara misaltuwa ya ɗebe shi. Shi ma ya rungume ni ƙanƙam kamar zai cusa ni cikinsa ko ƙirjinsa, har wani shura ƙafa yake a gado saboda daɗi. Numfashinsa sai carkewa yake, banda nishi da kwakuba ta ba abin da yake. Saukar harshensa akan wuyana ya sa yana lasa kamar ya samu sweet, ya sa ni ji na a wata duniyar, har wani fitsari fitsari na ji ina ji kamar zai zubo. Gyara muryar da Tima ta yi ita ta samu dagowa a galabaice. Tsaye take ta juya mana baya, kanta a sunkuye, da alamun kunya ce ta rufe ta akan abin da muke yi. Ya Abbas kuwa wani haushin Tima ne ya kama shi, ta katse masa jin daɗi. Ya shiga duniyar da bai taɓa shiga ba iya ɗan wannan abin da ya shiga tsakanina da Safa. Gaba ɗaya ya nemi nutsuwa ya rasa, daɗi ya game masa jiki. To ina ga suna da aure sun yi romance ko sex, ya san ranar sai Safa ta kashe shi ko ta sumar da shi dan daɗi. Shi kaɗai ya san irin mugun filin ɗin da ya shiga a yanzu. Tabbas da suna da aure ba abin da zai hana shi yau ya juya wa Safa dukkan abin da ya taru a mararsa, sai dai kash, ba su da halacci akan haka. Gaba ɗaya jikinsa ya yi mugun sanyi, idanuwansa kuwa tamkar ɗan maye haka ya koma, sai wani juya su yake. Bai san lokacin da ya zame ya kwanta a gadon ba, ya cure guri guda ya rintsa idanunsa ko zai samu sauƙin abin da yake ji. Ni kuwa duk kunyar kaina da kunyar Tima da ya Abbas ta ishe ni. Na ji tsanar kaina ta kama ni, me ya kai ni biye wa ya Abbas muka yi hakan? Me ya kai ni? Me ya ruɗe mu? Shaiɗan. Zuciyata ta bani amsa, lallai kam shaiɗan ne ya rura mana wutar da nufin mu afka ciki. Allah ya jefo mana Tima don ta ceto mu daga halaka. Tabbas duk inda mace da namiji suka keɓe, na ukun su shaiɗan ne. Yanzu ba don Tima ta zo ba, Allah kaɗai ya san abin da zai faru a yadda ya Abbas gigice susuce haka. Tare da taimako na san ya Abbas bai da nufin cutar da ni, soyayya ce kawai ta yi masa mugun kamu. Ya Abbas yana so na kam, yanzu da wani ne ya shigo ya gan mu haka ya za mu yi? Dole a ƙara ɗora zargi a kanmu, musamman a ce Abba ne ya gan mu.
Wai mutuwa kenan, dan ina jin Abba sai ya kusa kashe mu daga ni har ya Abbas ɗin. Sorry, ku yi haƙuri na shigo muku ba tare da sallama ba. Antin mu ce ta ce in ɗauko mata jakarta, ta manta za ta ɗauki wayar ta ciki ta yi amfani da ita. Dan Allah ya Abbas da ƙawata ku yi haƙuri, cewar Tima. A hankali na sauko daga kan gadon na nufo inda take tsaye, ta juya mana baya. Ina zuwa na dafa kafaɗarta na juyo da ita, ta ɗago kanta ta tsura min ido, ni ma kallonta nake, idanuna na cike da hawaye. Na fara magana, ke zan ba wa haƙuri Tima, ke da kika gama a yanayin da bai dace ba. Hakika mun yi ba daidai ba, kuma zan ta istighfar akan haka. Allah ya yafe mana. Na sani cewa kin san ƙaunar da nake wa ɗan uwanki, kuma kin san ƙaunar da ɗan uwanki ke min, kin san matsanancin soyayya da ke tsakaninmu ni da shi. Yanzu ga wata mummunar ƙaddara sanadin hoto yana shirin raba mu. Tima, ke aminiya na ne tun muna yara, kin san halina, kin san na ya Abbas, kin san abin da za mu yi, kin san abin da ba za mu yi ba. Tima, ki taya mu addu'a dan manzon Allah. Rabuwar mu da juna tamkar rabuwa da ruhin jikinmu ne. Kuka ya ci ƙarfi na, na fashe da kuka. A sanye Tima ta sauke hannuna daga kafaɗarta, ta riƙe hannuna gam, idanunta cike da hawaye har sun fara zubowa. Ta fara magana, ƙawata, ki yi haƙuri, kuma yayi tsanani maganinsa Allah. Ɗazu kafin ku zo mami duk ta yi mana bayanin abin da ke faruwa. Hankalina ya tashi wallahi. Na sani ya Abbas yana son ki tun baki san kanki ba. Ya ci kashinki, ya ci fitsarinki, ya share miki majina, ya goya ki a bayansa, bai taɓa cutar da ke ba. Kullum alkhairi yake nufin ki da shi, bai kuma taɓa kallon wata mace da sunan so ba in ba ke ba. Don haka a duk yanayin da na ganku zan yi muku uzuri. Na san girman soyayya da kuma shaiɗan da ke ƙawata muku junanku ne. Batun hoto kuma insha Allah ba zai zama sanadin raba masoya ba. Zan taya ku addu'a Allah ya sa kuna da rabon auren juna. Amin ya Allah, suka ji an faɗa daga bayansu. A hanzarce suka waiwaya, sai suka ga Uncle Bashir a bakin ƙofar ɗakin. Murmushi suka yi suna goge hawayen fuskar su. Ke kai wa anti jakarta, tun ɗazu an turo kin tsaya hirar ku da ba ta ƙarewa, in ji Uncle. Tima ta sunkui da kai tana murmushi, ta wuce sumsum ta ɗauki jakar anti ta fita. Ina ganin haka ni ma a salube na bi bayan ta muka fita. Uncle ya ƙarasa shigowa ɗakin, ya nufi gunya Abbas da ke kwance, yana jin duk abin da muke amma idonsa na rufe, ya kasa buɗewa, jikinsa duk ya mace kan abin da ya shiga tsakanina da shi. A hankali Uncle ya sa hannunsa ya shafa sumar kan ya Abbas mai tsananin kyau da sulɓi tamkar ta Indiyawa, sannan ya buɗe baki ya ce, "Friend." Cikin slow ya Abbas ya fara buɗe idanunsa da suka yi jajir kamar an watsa barkono. Ya tsura wa Uncle ido. Uncle ya sake magana, "Friend, ya cikinka?" A hankali ya Abbas ya limshe ido ya buɗe alamun da sauƙi. "Allah ya baka lafiya, my friend," abin da Uncle ya ce kenan tare da juyo kujerar gefensa ya zauna. A sayan ya Abbas ya kamo hannun Uncle ya riƙe, ya fara magana cikin dashashshiyar murya irin ta mara lafiya. "Friend, kaka kaddarar da take tunkarar mu ni da Safa ko? Kaga abin da sanadin hoto ya jawo mana ko? Wallahi da na san abin da zai haifar da ba mu yi ba. Kai shedin ne, in Abba ya hana ni Safa mutuwa zan yi. Ka taimaka, kai shaida ne, in Abba ya hana ni Safa mutuwa zan yi. Ka taimake ni friend, ina son ta, ina ƙaunar ta, na kasa cire ta a raina. Tausayinta nake ji a matsayinta na mace. Sai da ta nuna min ba ta so mu yi hoton, amma da ta ga kamar raina ya ɓaci ta ce ta yadda mu yi. Na yi da na sani in yin hoton nan friend, ko sunanta kyamara ba na son in ji an ambata yanzu. Hoto ya zame mana masifa." Ya ƙara maganar hawaye na gangarowa daga idanunsa. Cikin tausayawa an kula cewa, "To friend, idan na ce maka kusan na fi ku shiga damuwa akan lamarin nan kar ka Musa. Gani nake kamar duk duniyar na fi kowa son ku auri juna. Mun yi magana da mama, ta kuma gaya min duk yadda hoton ya kasance. Tabbas laifin ku kalilan ne, amma saboda wata kaddara da Allah ya nufe ku da ita laifin ku na shirin zama ba, ko ma in ce ya zama. Wallahi farin ranar da kuka yi hoton nan da na san za ku yi bayan na bar ku, to da ba zan bar ku ba. Na san ranar da muka je gidan Hamida ne, to amma Allah ya nufa za a yi hakan, ba yadda za mu yi da nufin Allah. Ina son ka kwantar da hankalinka, ka ga baka da lafiya. Insha Allah zan kai maganar nan gaban Baba Alhaji ba tare da Abba ya sani ba. Na san zai gyara komai tun da Abba na jin maganar sa kamar uba ya ɗauke shi a matsayinsa na babban yayanmu." Murya ta kama.
Murna ta kama ya Abbas, farin ciki da ya daɗe bai ji ba ya mamaye zuciyarsa. Hakika Bashir aboki ne na gari, ya tabbatar zai taimake shi saboda ƙaunar da ke tsakaninsu. Ya ƙara damƙe hannun Ankul yana hawayen daɗi, faɗi yake, "Na gode, na gode, na gode abokina, ina ƙaunar ka Bashir, Allah ya sa abotar mu har aljanna. Ka yi min abin da ba zan manta da kai ba." Ankul ya lumshe ido ganin abokinsa ya samu farin ciki, ya ji daɗi sosai. A hankali ya ci gaba da faɗa wa ya Abbas maganganu masu daɗi, yana shafa kansa tun ya Abbas na jin sa yana murmushi har barci ya yi ta yi nasarar ɗauke shi. Har muka zo tafiya ya Abbas bai farka ba, haka muka yi sallama da su mami muka tafi. Zuciya ta ba daɗi saboda rashin sallamar da ban yi da ya Abbas ba. Wata ɗaya kenan da faruwar wannan lamarin, abubuwa da yawa sun faru cikin lokaci, ciki har da sallamo ya Abbas daga asibiti, sannan zai tafi bautar ƙasa. An yi posting ɗinsa kudu, garin Yarbawa. A wannan time ɗin duk wanda ya san ya Abbas ba lallai ya gane shi ba saboda tsananin ramar da ya duk ya susuce kuka ya dinga yi wa mami akan shi ba za shi kudu ba, sai dai a dawo da shi arewa, kuma makarantar su Safa yake son a kai shi ya yi sabis ɗinsa a can, in ba haka ba sai dai ya haƙura gaba ɗaya. Haka mami ta sa aka yi cuku-cuku har aka samu abin da yake so, sai dai an kashe kuɗi mai yawa. Ita dai mami lallaɓa shi take ta samu ya fara farfadowa daga halin da ya shiga a kwanakin baya, domin kuwa ya Abbas tamkar ba zai rai ba. Ganin ta tabbata dai an raba shi da Safa ɗinsa, duk wata hanya an bi domin a samu Abba ya amince da aurenmu, amma ya gagara. Hatta Baba Alhaji da ake ganin ya isa da Abba sai da ya shiga maganar, amma babu nasara, har sai da Hajiya ta ji maganar kuma ta kira Abba ta sa shi a gaba akan sai ya gaya mata dalilinsa na yin haka. Abba ya warware wa Hajiya komai cikin ƙunar rai, sannan ya maimaita a gabanta cewar shi fa ya riga ya rantse baya son auren nan, gara a haƙura da shi. Hajiya ta yi ta lallashin Abba, amma daga ƙarshe Abba kuka ya sa wa Hajiya akan dan Allah ta yi haƙuri, ba zai iya bari ba, ji yake kamar Safa in ta auri Abbas mutuwa zai yi. Ya dinga roƙon Hajiya da hawayensa akan ta fahimce shi, tunda kowa ya ƙi fahimtarsa. Ganin yau Abdullahi yana kuka da hawayensa, ta tabbatar lamari ya ɓaci, dan ita dai ba za ta tuna sanda ta ga hawaye a idanun bawan Allah ba kamar yadda take kiransa. Hajiya kaf yaranta ta fi son abban su Safa, ba ta son damuwar ɗanta, shi yasa nan da nan ta goya masa baya, ita ma ta ce a haƙura da auren. Duk wani wanda kuke tunanin zai sa baki a lamarin ya sa, amma Abba ya abu ya ci tura. Na fige na rame duk na yankwane. A lokacin ji nake gara mutuwa da rayuwa. Hatta Anta Hamida da ya Ibrahim sun yi iyayen su, abu ya ci tura. Anta Hamida kam ta taya ni kukan rashin masoyina. Kullum muka yi waya ko in ta zo sai mun yi kuka. Mama ta sa aka min rubutun haƙuri da dangana, kullum sai ta sa ni gaba ina kuka zan sha. Alhamdulillahi, zuciyata ta fara lafawa daga zafin da take yi, sai dai fa sanya Abbas daidai da rana ɗaya bai ragu ba a zuciyana. Ƙawayena na kullum suka zo gidanmu sai dai in tai musu kuka, wataran su yi ta lallashi na da gaya min in yadda da kaddara, kila daman ba rabon aure a tsakaninmu. Akwai soyayyar da da yawa ba a yin aure, kuma ba kowace mace ce ke auren saurayinta na farko ba, wata ma sai saurayin ƙarshe za ta aura. Kowa da yadda Allah ya tsara masa, haka za su yi ta yi min nasiha, wata ran kuma tausayi na ya sa su kuka su ma. Gaba ɗaya na kasance na sakankance cewa ya Abbas zan aura, shi yasa nake ta wahala a yanzu. Neman abociyar karatun littattafan soyayya ce na Hausa, ina jin yadda wasu marubutan suke saka matsananciyar soyayya sannan a kai ga aure. Ni ma na zaci haka soyayya ta da yaya Abbas za ta kasance, ashe ba haka abin yake ba. Tun lokacin da magana ta tafasu a unguwa cewar an fasa aurenmu, shikenan na shiga uku da samari, kowanne banza ya fito ya ce yana so na. Da kuwa babu mai gigin haka saboda ya Abbas ya kankare komai, bana kula kowa, duk wanda ya zo bana fita. Tun mama na goyuwa da bayana har ta zo tana mun faɗa akan lallai fa dole na haƙura kuma dole na yi aure tunda ba zan auri kaina ba. In ta tilasta min na fita haka zan je in girka wa saurayin kuka mai tada hankali. Da suka ga haka tilas suka daina Ya Abbas kuwa rabon da in gan tun da turan da na je asibiti duba shi, saboda Abba ya hana ni fita ko ina, hatta makaranta ba kullum nake zuwa ba. Dalilin lafiya ta min karanci, yau da lafiya gobe babu. Mamin ya Abbas ta yi matuƙar fushi da yadda Abba ya ki saukowa akan lamarin, har ta kai ta yi furucin ko Abba ya sauko to ita kuma ba za ta yarda a yi ba, saboda yadda ta ringa tura danginta don a shawo kan Abba, amma ya dinga watsa su a kwandon shara. Wannan abin ya tsaya mata a rai, ta kullaci Abba kulli mai girma. Hatta zancen transfer da ta sa aka yi wa Abbas da kyar ta yarda, sai da ta ga ɗanta na shirin mutuwa, don ranar rufe ido ta yi ta dinga bala'i. Ita ba ta gaji gaskiya, ta fara tsanar sa faɗin ma kanta. In ba zai haƙura ba za ta gudu inda bai sani ba, ta rabu da shi. Aikuwa jin haka ya fara tari, sai ga aman jini. Ranar asibiti suka kwana yana ta suma, bata yi zaton zai rayu ba. Likita yana ya ta faɗa akan a daina ɓata masa rai idan har ana son rayuwarsa. Haka suka yi ta fama har ya samu sauƙi. Wani malami abokin kawu Sani shi ya dinga yi wa ya Abbas rubutu irin wanda aka yi min kamar jinjiri, haka mami ke bashi a baki da kukansa da komai, haka zai sha mami na lallaban shi saboda dokar Dr. Hafiz. Abbanmu ne ya fito daga masallacin unguwar baya bayansa Kamal ne, wato abban Hisham. Bayan sun idar da sallan isha'i kenan, magana Abba yake masa akan ciwon kafar Hajiya. Bayan sun gama magana, Kamal ya sunkuyar da kai yana sosa kai alamun akwai magana a bakinsa. Abba ya kula da hakan, shi yasa ya ce, "Lafiya kuwa Kamal? Kamar akwai magana a bakinka ko?" Cikin matuƙar kaskantar da kai Kamal ya fara magana, kansa a sunkuye kamar mai neman gafara. "Abba, akan maganar Aisha da Abbas ne. Dan Allah Abba, ka yi haƙuri ka bar su su auri juna. Safa tana son Abbas, shi ma yana son ta. Sun yi kuskure Abba. Ranar na shiga gaida mama ta gaya min duk abin da ya faru. Na ga Aisha duk ta rame dalilin haka. Dan Allah Abba, ka yi haƙuri kaji," ya faɗa tare da ɗaga hannayensa alamar roƙo. Abba ya yi shiru, sai can ya ce, "Kamal, na ji maganar ka. Kai yaro ne amma mai halin manya. Na san zaka fuskance ni. Wallahi Kamal, ba zan iya aurawa Abbas Safa ba. Haka nan na ji a raina kullum ƙara tsadar alaƙar su nake yi. Ka yi haƙuri, ka roƙi abu na kasa yi maka. In dai wannan ne ba zan iya ba, ka roƙi wata alfarma amma ba wannan ba." Kamar ya ɗago kansa ya kalli Abba da sexy eyes ɗinsa, ya kima dukar da kansa. Cikin kyarmar murya ce, "Shikenan, ba komai Abba. Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Abba, idan ba damuwa to ina son ka bani auren Safa." Abba ya kura wa Kamal ido cikin mamakin jin maganar sa, sannan a hankali ya ce, "Kana son ta ne Kamal?" "Ina son ta Abba, wallahi ina son ta. Batun yau batun Safa na yarinya. Ganin alakar ta da Abbas ya hana ni bayyana kaina, saboda na san ba kyau neman aure cikin nema." Kamal ya faɗa muryarsa na mugun rawa. Abba ya ji ƙaunar Kamal ta ninku a ransa, yana son abu amma saboda ya bi dokar Allah ya haƙura da bayyanawa. Lallai Kamal ya cika mai hankali da sanin ya kamata. Cikin harshen Abba ya cikin karsashi Abba ya ruko hannun Kamal da murmushi akan kumatunsa, ya dubi Kamal ya ce, "Idan har da gaske kake kana son Safa, to in maka albishir, na baka auren Safa Kamal." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ga dai Abba nan ya ce ya ba ma Kamal auren Safa. Shin ya Safa za ta ɗauki wannan al'amarin? Shin idan ya Abbas ya ji wannan zancen ya zai kasance? Duk ku biyo mu a cikin shirin na gaba domin jin yadda za ta kaya. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.
Danna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa